الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة، والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗo mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul An'am. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 113. A yau muna 24 ga watan Rabi'ul Thani 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 10 2025. Muna zama na 162 a wannan sura. Muna zama na 18 da izinin Allah ta'ala. Za mu tashi aya ta 114. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake magana da annabinsa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da natsar da shi daga saƙon da Allah ya bashi, da kuma raddi ga waɗanda ke neman hukuncin wani Allah. Ba wani abin da adalci ga al'umma sai littafin Allah. Ba wani abin da ka shirya da al'umma sai face littafin Allah. Ba abin da biya te alkhairi na duniya da lahira sai littafin Allah. Dukkan abin da ka biya in ma akwai alheri cikinsa to babu tabbaci. Amma littafin da alkhairinsa yana tabbaci shine Qur'ani. Shari'ar da ita ce daidai adda ta dace ga al'umma a kowane zamani, a kowane lokaci, shari'a da Qur'anin Allah. Allah yake tambaya, Allah ce: afa gairul lahi abtagi hakaman? Yanzu wannan Allah kuke nema ya zama mai hukunci, ya zama hakima mai hukunci gare ku? Ga Allah, ga zan Qur'ani, ku aje shi ku ɗauko surutu da tsayen waɗansu mutane. Wa huwa allazi nazzala alaykal kitaba, Allah shine ya sauka suwa ma wannan littafi mufassalan, mai fayyace komai. A Qur'ani ba abin da Allah ya ɓoyo, babu sirri.
Ba shari'a ta sirri ba. In ka ji sirri ciwa-ciwa ne. Allah ya ce littafin Allah ga haihai ya kasa shi, tire ya aza komai annan ba abin da ya ɓoye. Ya faɗi halal, ya faɗi haram, ya faɗi gaskiya, ya faɗi ƙarya, ya faɗi mummuna, ya faɗi kyakkyawa, ya faɗi abin da zai kai ka aljanna, ya faɗa ma abin da zai kai ka wuta. Dukkan halaye na gari Ƙur'ani ya bayyana, kuma mummunan ma ya bayyana. Don mi? Ka je ka bi Allah da hujja ko ka saba mu Allah da hujja. Babu asiri ga Ƙur'anin Allah, bayyana Allah ya ga hili. Allah ya buɗe ba da wannan littafi, Allah ce mufassalan, mai fayyace komi. Wallazina atainahumul kitaba, su wa'anda mun ka ba littafi na gabanka, ya alamuna annahu alhaq munazzalun min rabbikal haq. Sun san wannan abin da aka sauka da sun tabbatar da littafin gaskiya na. Duk wani wanda kaga yana musu da Qur'ani, yana da littafi gabanai, Injila ko Attaura, yana da ingantanin tabbacin ingancin littafin Allah. Ƙiyayya da hasada da rashin rabo shi ka ci ne jashi, amma ba shakku yake ga littafin Allah ba akwai gaskiya cikinsa. Ya gano gaskiya kuma ya san shi ne littafin da Allah ke nuhi na gaskiya. Da haka Allah yake jaye manzonsa sallallahu alaihi wasallam ga rudanin mutane da mabiyan manzon Allah. Allah ya ce wala takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu kokonto. Kulka ce ya ayyuhar rasul, ya kai manzon Allah, afa ghairallahi abtagi hakaman ay hakiman ilaihi, yanzu wani Allah kuke neman ku kai ma hukunci? Wata qaid awamirahu wa nawahi, ku qayyada biyar umarninsa da hannunsa. Fa inna ghayrallahi mahkuman alaihi, duk wanda ba Allah ba abin hukuntawa na. Wanda duk ba Allah ba shi kai ne hukunta shi akai. Ba wani wanda ba ƙarƙashin hukuncin Allah ba, wanda ba Allah ba, Allah ɗai abba hukuntawa. Don haka la hakimun, ba wani mai hukunci in ga Allah. Ulka ce musu tadabbiru hakaman lil makhluqin, ku yi lura ga hukunci ga wanda a halitta. Fa innahu mustamilun ala naqas, duk wanda ba Allah ba ya tara naqasi, babu tabbacin garantin adalci. Yana iya daidai, yana iya kuskure, yana iya yanzu ga an zuba ce wannan doka a canza ta. Wal aib, hukumcin wani Allah akwai aibi. Wal juri, akwai cuta da zalunci. Wa inna ma ladhi yajibu an yattakhidha hakiman, abin sani wanda ya kamata bayu su riƙa mai musu hukunci, huwa Allah, shine Allah wahdahu la sharika la, shi kada yake bai da abokin tarayya. Allazi lahu khalqu wal amr, wanda shi adda halitta komai da al'amarin kowa. Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba, Allah shine ya sauka sa muku wannan littafi mufassilan, mai fayyace komi, ai muwaddihan fihi, abin da ke Qur'ani bayyane yake, halalun wa haramun, akwai halal akwai haramun, bai ɓoye ta ba, ya haɗa mu kowa. In ka ji ana cewa wai akwai wani ilimi na sirri, to ilimin ciwa-ciwa na. Ilimin da Allah ya ba annabawan Allah ba sirri, fayyace buɗe shi. Wal ahkamu shari'a, hukumce hukumcen shari'a na tsarin rayuwa da yadda za a bautar Allah da yadda a mu'amala da rayuwa, duka Allah bai ɓoye ba, fayyace ba su. Wal usulud dini wa furu'ihi, da asalin addini na aqida, aqidan musulmi da ya kamata ya zama tsakanin da ubangijinsa, da yadda ya kamata ya bauta mu Allah na ayyukan mu'amaloli na furu'a, duka bayanai yake. Allazi la bayana fawqa bayanihi, wanda ba wani bayani saman bayanin da Allah yi. Wala burhanin ajala min burhanihi, ba wata hujja mafi bayyana kamar hujjar Allah. Wala ahsana min hukuman, ba wanda Allah kyawun hukumci. Wala aqwamu qilan, ba wanda Allah daidaito magana. Magana kowa akwai gurda gurda a cikin wai me ka da magana ka tashi. In ɗazu ka ba da hikima, wata rana sai harshen kai sarƙe a rasa gane. Amma ba wata ayar da Allah ya buɗa ya saukar wadda ake ganin ba a gane hukuncinta ba. Wala bayanin fawqa bayanihi, wala ahkamuhu, li'anna ahkamuhu, domin hukumce hukumcen Allah mushtamilatun alal hikimatu war rahama. Hukumcin Allah akwai hikima kuma ga tausayi ga rahama. Hukumcin dan adam ko azaba na da keta da sharri, zai ga ci ba shi wallahi taho ya zugo hannu, zai gindara ma wasu dokoki da ƙa'idodi.
Amma Allah ya kafa doka ta yi ga kowa ɗaya yake gare bawan Allah na, ba wanda ya kyace, ba wanda ba yasu, don kowa halitta shi na. Wa halil kutubi sabiqa, ma'abuta littafai na gabata su ne Yahudu Nasara, ya atarifuna bidhalika, suna da furuci da wannan sun haka, kuma sun san ya alamuna annahu munazzalun min rabbika, wannan Qur'ani sakakke daga ubangijinka bil haqi. Wali hadha tawadda al khabarahu khabar al Qur'ani, don haka yake dacewa duk abin da Qur'ani ya faɗa ba a taɓa binciken wata aya ko wata bayani ko al'umma ba da Qur'ani ya bayani akan ta, tarihin duniya ya iske ba wannan al'umma, irin Samudawa da Adawa da wane ne, da rigima Annabi Nuhu alaihi salam, da a farkon rigima duniya baki ɗaya da shi da kahiran zamaninsa. Tarihin duniya ya yi bincike an gano ba a bayi wannan al'umma ba da wannan mutum da wannan dufa na ba aita ba, ba ai ba. A'a, duk abin da Ƙur'ani ya faɗa to yana daidai da abin da al'umma suka gani kuma suka shaida. Allah ya sa mu gane. Da haka Allah ce fala tashakkanna fi zalika, kada ka samu shakku ga wannan, wala takunanna minal mumtarin, kuma ka zama cikin masu kokwanto. Summa wasafa tafsilaha, sannan Allah ya fayyace mana yadda Allah ya buɗe littafinsa. Faqala, Allah ya ce:
وتمت كلمة ربك صدقا وأدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kalmomin Ubangiji Allah cikakku ne, ba abin da adda naƙasi da ake buƙatar gyara da kwaskwarima da garan bawul, kuma gaskiya ta wadda a ɗauke da adalci. Ba wani abin da ke sa Allah ya canza wani hukumci don tsoron barazana ko dacewar wani ya kamata a ɗaga mai kafa. Kowa bawa na ga Allah. Allah ce wa tammat kalimatu rabbika siddiqan wa adala. Karma ubangijinka ta cika, labaran da Allah yake bayarwa cike suke, babu naƙasi cikinsu, kuma akwai gaskiyar magana da adalci. Ba wanda ake wa hukuncin Allah a iske an zalunta. Hukuncin Allah shine adalci, wani hukunci shine zalunci. Allah ce la mubaddala li kalimatihi, babu mai canza magana Allah. Kalmomin da Allah ya sa ya faɗa ba abin da ka canza su, don tsaronsu da ƙwarewarsu da cancantarsu, kuma bibiyar ɗan adam bai kalu illarsu. Allah ta'ala ya samu gane. Wa huwa sami'un alim, Allah shine mai ji mai gani. Tamat kalimatu rabbika siddiqan wa adala, ai siddiqan fil akhbari, magana Qur'ani mai gaskiya na a cikin labarinsa, wa adalan, kuma ga adalci fil amri wan nahyi, a cikin umarnin Allah da hanin Allah ba a zalunci. Fala arzaqu minka akhbarillahi, ba wani gaskiya kamar magana Allah. Allati aw adaha hadha alkitabul aziz, wanda wannan Qur'ani ya tanade ta, dukkan abin da ke cikin Qur'ani gaskiya na. Wala a'dalu, babu adalci min awamirihi wa nawahi kamar hanan umarnin Allah da hanan Allah. La tabdila li kalimatihi haythu hafazaha, Allah baya canza magana don Allah ya tsara littafinsa, wa ahkamuha, da hukumce hukumcensa, bi a'lal anwa'i sidiki, dukkan gaskiya na kowane irin nau'i na gaskiya Qur'ani ya tara kuma an tsare akai ne. Wa bi gayatil haqqi, shi an makura ga gaskiya. Fala yumkinu taghayyuruha, bai yiwa wani dan adam ya ce bari in canza abu da ɓoye. Wal madi wal mustaqbil, Allah ya san abin da ya gabato, ya san mai zuwa. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce:
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake shaida ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'ummar duniya kada ka tamu da yawa, kula da dalili da huskiya.
Duk mai son gaskiya kada ya damu da yawan mabiya. Menene ƙarfin dalilin su da hujjar su? Ita ce da ita aka gane gaskiya. Amma duk taron su a ce ba na ƙwarai na ba. To kai ka san ga Fir'auna karama ce halal. Musa na ya zo da gaskiya shi kadai, sai dan uwansa Harun alaihi salam. Amma Allah ya rinja da gaskiya kansu, don haka ba yawa aka kallo ba. Ana karɓar gaskiya ne da hannun dalili. Menene dalilin ka? Menene hujjarka? Ta menene ka dogara akai ne? Dalilanka da hujjojinka suke basuwa. Kuma haka ba da dalilan rudani. Akwai dalili da kaji a wurin rudani na. Dan kaji wani dalili ya ce wai Lailatul Qadri, abin da mauludi ya haidar Lailatul Qadr daraja min alf shahr. Amma irin mauludin manzon Allah ba inda Allah ya ambate ko ya yabe shi. Rashin Allah bai faɗa ba, ba hujja ba. Abinda altahi din. Don haka yana faɗi kuma ya ba su kofin takarda ga can ga hannunsu, da shafi da takarda da littafin da bugun littafin da littafin din. Shin haka sanda masu haɗa Abdul Abin Abakar da shi da Abdul Jabbar, shin haka Abdul Jabbar yayi? Littafi guda aka yi baya, wai minti 10 bai isa kai nasiha ba ta gamsar da mutane ma. Amma minti 10 aka ce, amma ce minti 10 ɗai. Surutu ɗaya ka ɗauka da kwashe-kwashe, saboda ba hujja, don abin da ya faɗi shi ba shi. Na ji kalamun shugaba Balalau, Allah ya tsare shi, kare shi, ƙara mai ƙarfin imani. Ya ce Turayem ya karanta ya ba da hujja, mai raƙumi da hankaka in adalci aka so a kiraye su masu ba da hujja. Su nasi tabban wallahi rubuce ka cikin littafi babu shakku, amma su tatsuniya ta suka faɗi. Su kawo littafin rubuce cewa in an yi mahalkin annabi raƙumi, an haga raƙumi annabi na. Shi muka so yadda Turayem ya karanta, in ba a yi ba an yi zalunci, Allah ya la'ana azzalumi. Idan ba a kiraye su ba an yi zalunci, kuma azzalumi Allah ya la'anai. Allah ka la'ani azzalumi duk inda yake. Adalci yadda aka kira Abubakar Turayem ya ba da hujja, ya karanta littafi, duniya ta jiya, ko ka yadda ko kaka yadda, ya faɗi abin da ya gani a littafi na ba gesi ya kawo kai ne ba. Ba yadda ka aka buƙata ba. Wanda ya ce sai an yarda da abin da ya faɗi, wahala ta same shi. Hujja aka son ka kawo, shin abin da ka faɗi ra'ayinka da koko akwai littafai? Shi ya magana ya kawo littafai ba guda ba biyu ba. Muna kira tsakani da Allah, muna goyon bayan abin da shugaba Bala Lau ya faɗi, Allah ya tsare shi kare shi, cewa a kawo a dace mai hankaka, shi kawo inda hankaka annabi ce, littafin rubuce. Idan gwamnatin Kano da kwamitin shura da jama'ar da suka yi hargowa sai an yi wannan ba su yi ba, sun yi zalunci kuma sun ci amana. Allah kaɗai ya ma azalimi albarka. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka hujja ba surutu aka ba da hujja ba, kawo littafin da ka karanta. Allah ya ce wa in tudi akthara man fil ard, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan kai da'a ga mafi yawan taron waɗanda a duniyar ga, wallahi yudilluka an sabilillah, za su batar da kai ga hanyar Allah. Sanda muka fara sunnar ga shekara kusan 40 da suka wuce, billahi lazi wani koce mai an kai ɗan izala na sai wani kare ya hishi daraja a unguwarsu. Da yake gaskiyar ta masu tsahi da masu bori duk ba su ba. Wa suka kasa? Wai wani ya ce za su addu'a Allah ya kashe ne. Mu inda Allah na kashewa da su mun mutu. Nawa an kai matsafan da suka yi tsahi su kashe mu, kasan su. Shi tira ma ko da ya so ba ma rigima yanzu. A tambuwa sun ka fara azala Kano sun abi da dini da Mallam Jafar, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu gane. Don haka in ba taron yawa ba, Allah ce in ka bi yawa yawa, in ka ce sai ka yarda da suwa, za su batar da kai ga hanyar Allah. In yattabi'una illa dhann, dan ko gayen mutane mafi yawa ba hujja suke bi ba, zato. Mu muna ganin ya dace. To ai mu muna ganin don mu haka ba lahina ba. Ganin ka addini, hujja wahayan Allah gashi Qur'ani shine addini da hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inhum illa yahrusun, su kirdadona suka bi. Yaqulu ta'ala lin nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah yana ce mun annabinsa muhazziran an da'ati aktharan nas, yana mai tsoratarwa ga da'a ga mafi yawan mutane. Allah ce wa in tudi akthara man fil ard, idan ka yi da'a ga mafi yawan na doron ƙasar ga, Yudilluka, za su batar da kai, an sabilillah, daga tafarkin Allah. Fa inna aktsarahum, don mafi yawan su, qarin harafu an adyanihim, fi adyanihim, sun caccanza, sun karkace mu addinin su, ba gaskiya suke bi ba. Wa amalihim, da ayyukansu, wa ulumihim, da iliminsu. Ga malami da ilimi tari, amma ba ha gane ƙarin jahili na son ya ruhe mai ilimi, sai ya faɗi taɓargaza aka ce ka hujja, kama kwashe-kwashe da kwashe ɓima. To ka san su da taron ɗariƙa taron banza ne, saboda ba hujja. Komi an kwaɗi ko tambaya ba a malami. Iya kashi huɗu shi abu ka tashi ya hesa ƙarya ta yi, da ya gama ƙarya ta sai aka ce Allah ga watan malam. Kana jiki kamar kaɗan gari da kaɗa kai, kuma kai kanka ka san abin da malam ka faɗi gaskiya ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah ya sauwaƙa mana. Ban ce ahli suna bai kuskura ba, amma ahli suna shi faɗi magana kuma shi wa'azi da ita. Na yadda cikin bayani yana surka wani son rai ko wani abu na kuskure, wani ɗan adam na kowa na yi ne, amma dai bai kawo wani abu ya faɗa ya ƙirƙiro shi don ɗai wai birge mutane ko mi.
Ni kiro ƙarya.
Ahli sunna Allah bai jere da wannan jarba ba, kuma da Allah ya jere da ita. Ahli sunna littafi ka budawa ana bi ana karatu, su ko kalla ha gani da wannan na karo din na mai hular dan wanzam Mansur aka ce mishi sarkin ba da gatana, wani Mansur na nan kaya ai gatana ta shari ta ƙarya, wanda ya ce hujja ai ƙarya ma da ya kamata ai ƙarya don a kara addini. Ba littafi ga masa surutu ɗaya ka ba su. Haka shi ma wannan mai maganan matan nan wanda ya ce in ma kana son mace ya halitta ka taɓa hannunta ta koma can ta buɗe ba har ka gani. Shi ya faɗa wannan mai maganan matan nan, ni ban kiyaye suna ne ba, wani na nan Kano.
Ko kana rawi ne?
Eh, Alkarmawi ko sarkin makareta, shi na ya kama maganar raƙumi, shi ya faɗa ya ce kila wani gaba Dr. Idris Marigayi ya ce kila ɗin suna limitin an ga tai musu, an ga tai mai kai takwali da, amma ka gaji ga yana to ka san dariƙa ba wai ilimi na ba, ka gada in ka gadi shehantaka kai ma ka san shehi, shi kenan ka hau halifa.
Akwai mai faɗin wata littafi a Badalat. A bani wani littafi a Badalat. Shi shina da shi kuma ko zawo ina akwai shi, in ka kai wani matsayi za ka yi kwana 40 ba ka yin sallah.
Ka ja.
Kuma ko lokacin azumi na ba ka yin azumi, ba ka komi. Saboda ka kai sai ka kwana.
Ka kai wani matsayi.
Cikin wani littafi a Badalat.
To shi annabi da sahabban annabi akwai wata ka'ida da ya ce sahabban annabi ko kai matsayi kaza ba sallah. In akwai waɗanda ya kamata a ɗauke ma sallah a darajar su a duniya ba su kai sahabban annabi, kuma ko su waɗanda suka ta yaƙin Uhud da Badar. Don musulunci ya haƙi shirwa da buƙatuwa ga taimako da ba da rayuwa da kariya a wannan lokaci da kowane lokaci, da mutanen handaki duk waɗanda ya kamata a ɗauke masa ibada an ɗauke masa ƙato. A shi kai ka aje shi mai aka jiya aya ta ce yana ibada sai kawai sun kumbura, har ta ce mai ya rasulullahi ga ka kai da Allah ya gafarta ma abin da kai ma da wanda kai ba. Me ya ce? Afala akuna an akuna abdan shakura. Allah ta'ala ya samu gane.
Amin.
Allah ka shirya da muwa. Don haka kakka ji tsoro. Akwai masu ilimi amma ba ilimin ba, ko rudani gare ka wa min sharrin hasidin iza hasada. Ya ji ɗahir rubuci na karatu ya san malami na, amma ya gane addini? Wallahi bai gane ba. Larabci ɗaya iya, bai gane addini ba. Dakon da yake talla kullum ba musulunci ka talla ba, ɗariƙa ta ka talla. Kullum shehe falala shehe aka basuwa ba falala annabi ba. Wai ka ji ana a jingina rashin son annabi ga ahlus sunna. Ka san babu zalimi irin naka. Kai kullum wanda kaka gihitawa, wallahi da ba da hitowar sunna ba, da yanzu ma magana annabi ta ɓace a duniya in babu sunna. Don kullum abin yabonsu shehonsu ya yi kaza, lokacin shehe wani an yi shi ne kullum a faɗa mafalar shehi. Mu ko kullum ba mu da wanda muka magana saiwa
Da Annabi Muhammad sunna.
muka ce abin da annabi ya yi shi a ibada kuma ya wadatar da muwa. Akan son mu da annabi mun ka kori kowa gare mu. Ba mu yadda da kowane malami ba ya yi mana tafinta tsakaninmu da annabi. Duk abin da zai yi mana tafinti ya fayyace mana dai makasudin manufa magana annabi.
Ba mu yarda da wani malami ya kawo mana wani aiki da kowa ba musu, na annabi ya ishe mu. Na ba da misali, kana da mata biyu da yan buga da ta rana, amma kullum yan buga tana cewa my love Alhaji, my love Alhaji, my love kaza. Faɗi ɗaya ga baki take ma yan buga, amma in kai ruwa ce wallahi ni ban da iyawa. Ina abinci na, ka san inda kina kici, in kana za ka ce ka yi. Da ma muhura ce wallahi baka isa ba. Kwanciya ba ta yi da kaya, komi ba ta yi da kaya, komi ba ta yi da kaya. Aka ƙare ƙarau, amma ita ta rana komi ta nema. Ko ba ta ce I love you ba, kai gare ka wa I love you ɗin gaskiya. Mu muka riƙe annabi, sallan mu annabi, salatin mu annabi, tahiyyan mu annabi, suturan mu annabi, cin abincin mu annabi, shiga gidan mu annabi, hita gidan mu annabi, jima'in mu annabi, rayuwar mu gaba ɗaya annabi. Kai ko kasa wani mutum shehe a gabanka, kai darajar shehu gare ka ta annabi. Mu ko ba shehu ba, ba duk a tara shehun nan wala ba su kai darajar ko rabin sahabi guda ba. Babu duk shehun nan shakkuna ba shehina ba, duk wasu ma shakkuna kai. Ah, wala shakkuna wasu. To mai dingina ma annabi ƙarya ba shege na ba? Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa adyanihim fasida, da addinansu na barna su mafi mutane. Wa amalihim tabi'ul li ahwa'ihim, ayyukan suna bibiyar sunan suna. Wa ulumuhum laysa fiha tahqiqun, ilimin su bai tabbatawa, kwashe kwashe na babu ta haƙiƙi a tabbata wanga mi a inganci dai kuma mi a gaskiya tai. Wace ce a ta annabi wa a ta awa ta annabi ba, wani aiki an na annabi, wani Allah ka san ami. A'a, kwasa karama hukaciya na haurin yayi yayi ka bar na annabi ka ɗauke da ƙato. Wala isalin liswa'i tariq, bibi haya mutane mafi yawan su ba ta sadar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Bal gayatuhum annahum yattabi'una dhann, kolin suna biyar zato ne, allazi la yanbaghi, wanda bai kamata ba, la yaguni min alhaqqi shay'a, wanda ko zato bai wadatarwa akan gaskiya. Wai hatar suna fil qawli ala Allah, suna kirdado ne ga faɗa akan Allah ya ce, Allah ya ce ai, Allah ya ce a bari. La ya alama la ya alamun, amma sun sani akai ne. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba sai an gaya mai gana Allah ba, Allah ya san na tare da shi. Ya Allah ka tsaye musu ga sunnan annabinka, ka raya mu akanta, ka mutu mutu akanta, ka tayar da mu tare da mabiyan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce inna rabbaka huwa a'lamu man yudillu an sabilihi, Allah masani ne ga mabaci wanda ya bace mu hanya tai. Wa huwa a'lam, kuma Allah cikakken sani gare bil mutadina da shiryayyu. Allah ka sa mu cikin shiryayyu. Wa man kana hazihi musabatan, wanda wannan shine makomarsa, fa ahara an yi hadar Allah minhu ibadahu, ya cancanci ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron bayan Allah akan Allah. Kar ka yarda taro su kwashe ka. Wa yasfu lahum ahwalahum, kuma kada ya siffantu ga halayensu, li'anna hadha wa in kana khatiban lin nabiyyi, don wannan magana ko da Allah na magana ga annabin sa ne, fa inna ummatahu, al'ummar manzon Allah tabi Allahu, mabiyan manzon Allah ne sun bi cikin maganar sisa'il ahkam allati laysa min hasaifihi, wa'anda ba su keɓanta ga maganar annabi ɗaya kawai ba. Wallahu ta'ala asdaqul qa'ilan, Allah shine mai gaskiyar abin faɗa, wa asdaqu hadithan, shine wanda ko iya magana ta gaskiya. Huwa wa huwa a'lamu man yadullu an sabilihi, Allah masu cikakken sani gare ga wanda bace mu hanya ta. Wa huwa a'lam biman yahtadi, haka masani na ga shirye da wanda aka shirya. Wa yahdi kuma shi ke shirye suwa. Wa yajibu alaikum ayyuhal mu'minun, ya zan wajibi gare ku ya kuma su imani, an tattabi'u nasa'ihi, ku bi nasihohin da Allah ya muku, wa wamirihi, da biyar umarnin Allah, wa tastanibu, ku nisanci nawayi hana-hanan Allah, li'annahu a'lamu bi masalihikum, don Allah shi ya san abin da a gyaran ku da maslahanku. Wa arhamu bikum min anfusikum, Allah ya hi ku tausayin kanku fiye da kanku.
Tausan kanka Allah yake tausan kanka. Wa dallat hadhihi al-aya, wannan aya tana gwada mana ala annahu la yastadillu ala al-haqqi, ba a kafa hujja akan neman gaskiya bi kasaratin ahlihi, dan yawan mabiya, ba da biyai mabiya aka gane gaskiya ba. Ka jama'a, yanzu duk mutanen gaba gaskiya gare su ba, ba shine ba. A'a, wala yadullu qillatul salikina li amrin min al-umuri, kuma ba a gane gaskiya dan ƙarancin makarantan masu biyar al'amari. Ana gane gaskiya da dalili an yakuna ghairul haqqi, don su zama akan ba gaskiya ba, bal waqi'un bi khilafi zalika. Duk ita gaskiya tana abkuwa sabanin haka, tana iya zamowa ga yan kaɗan, tana iya zamowa ga masu yawa. Fa inna ahlal haqqi, ma'abuta gaskiya, hum aqallun adadan, al'adar duniya su suka yi ƙarancin yawa. Masu gaskiya su a yan kaɗan. Don yana an ka tsaya kana wa shirme da ɗariƙu da shi'a duk gayya su ɓatata babu ta ƙwarai. Sunna ɗai a ta ƙwarai don ita ka biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kabbarta duk wani yaya na zakana wa azamuna inda Allah. Dai na haka duk suna ai haɗuwa, sai ga shi'a tana wa in ana suka shi'a yan ɗariƙa na kariya, in ana rigima da yan ɗariƙa yan shi'a na kariya, amma ita sunna tarantal, amma a haɗu a haɗu a ba da hujja, wala gudu suka yi. Sai ga tsoho da rawani kamar randa bawul ya gudu ya ba da baya, ina bai tsayawa sai kama kama, sai dai kuma ga wai yanzu ana magana amma wani ba mu ya haibi Allah ka isa muna da aka zalunce ka akan mi. Ai shi in akwai mai Allah ya isa Abubakar Triumph, Allah ya ce Allah ya isa mai shi da aka wa ƙazahi Lawal Triumph, Abubakar Lawal Triumph ko Lawal Abubakar Triumph guda dai na shi ya kamata ce Allah shi da an kace makiyin annabi ne aka sa mai ƙiyar annabi ba shi ba ko mu Allah ya isa muna kai. Amma kalmar da ya ambata ya ce ko ambata ko shiga wannan gayyar haya gaga don ɗai ɗan amsa kuwa da jahilci ya yahe masa. Amma wanda ya san gaskiya ya yi azame kalmar maƙiyin annabi na to ya bashi ga Allah. To wannan duk mun goyi bayan wanga komu duk mai jingina mana sharri da cewa ba mu son annabi da ilimi ne Allah ka isa mana gare, don ba mu da masoyi kamar annabi mu. Kowa mun bari mun bi annabi, kai ko baka bar kowa ba wallahi. Katta ma kana nan kana bi da matatu da rayayyu. Mu ko masallaci kan ji an ce mun ta ziyara wani masallaci na annabi ɗaya na. In kan ji an ce mun ta ziyara kabari na annabi ɗaya na. Wallahi Abakar Goma ta wajen an kan ji an ce wani ahli suna ta ziyara kabarin Abakar Goma ba. Ku ko yanzu an kai wasu shekaran mutu shekaran an kama zaɓen kabari ne. Wani ma shekaran ji an sanya da dauda a war abin nan tubai. Tola da shi haske, amma ana kula zuwa zata wasu katana ku. Allah ya sa mu gane. A azamuna inda Allah, amma su ne masu girma a wajen Allah ma'abuta gaskiya, qadaran wa ajaran, sun yi girman matsayi da girman lada. Bal wajiban an yastadilla alal haqqi wal batili, ya zan wajibi a kafa dalili da gaskiya a gane ƙarya bid dariqil mawsulati ilai. Da wace hanya ta aka kai kai wanga aiki naka da kaka yi, da wace hanya ta kace aikin ka na ƙwarai ne? Kai mai ƙarya ina ka samu wanga a gano a makareci? Amma ɗaya mutum ya aza labarai da surutu ba hujja, kuma ya ce ka hujja, waya ka ji ko magana wanga mai hankaka ba su. To mun ba mu bar magana mai hankaka sai an kira su. In ba a kira su ba ko Allah ka isa mana. Allah ya sauwaka, Allah ya ce
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake dawa yana magana da masu imani da ba su umarni da aikata abin da Allah ya ce su bar abin da Allah bai ce ba. Allah yake ba su halar da haram tana hannunsa, babu mai halittawa da haramtawa sai Allah. Wanda ya ɗauki wannan sulke ya ɗauki riga Allah, kuma ba ta yiwuwa gare shi. Allah ya ce fakulu mimma zikira smullahi alaihi, ku ci abin da aka amince sunan Allah gare, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in zan ga ayan Allah kuke da imani. Wagga sunna ka gano mu ba ruha ruha muka yi ba, wagga sunna mun yi ta muka gano kuskure ta mun batta. A da ɗan izala ko nama bala sai ya san wanda yanka.
Na zauna wani gari wata na kusan 4, billahi lazi ban ci nama ba, sai dai kihi, saboda ban san wanda ya kawo. Muna suna da gaske. To amma da muka gano kuskure na ha ba hujjata ba, waɗannan malaman suka ɗauki wannan magana wahami na kwashe suka aza wannan hukunci. Muka je muka yi karatu muka gano wahami na da ko su sun ba wannan ra'ayin. To wannan shine gaskiya. Ta gaskiya ba ko ka gaskiya ni ban bari a to ba addini haka ba. Addini gaskiya ka ɗaran da ka ganta ka bari, sanda ka aikata kuskure wannan a matsayin ma'azudi kake, ba gane kuskure na ba. Inda muna ruhin baici da tsaye mu muka yi mu wallahi tuna shehunan mu na farko sun ce ba a ce yanka sai yankan ka da kai da kanka ko in ka alsu dan uwanka, sai mu tsaya kan haka nan. Amma yanzu muna da wannan, muna wa'azi akan haka, mun aje ta. Allah ka shirya da mu. Ya amuru ta'ala ibadahul mu'minin, Allah ta'ala yana mata bayansa masu imani bi muqtadal imani, da duk wanda imani ka kuta akai ne, annahum cewa su in kanu mu'min, inda masu imani na fa ya'kulu mimma zikra smullahi alaihi, su ci abin da aka ambaci sunan Allah a wajen yanka, min bahimatul an'am, idan dai dabbar ni'ima ta, wa ghayriha min al hayawanatil muhallala, da ma wadda ba dabbobin ni'ima ba waɗanda addabobi na halat, wa ya'taqiduna hillaha, kuma ka ci dabbar da za ka ci kana kudurta wannan abinci halal ne. Wala yaf'alu kama yaf'alu ahlul jahiliya, kada su aikata yadda yan jahiliya ka cewa komi halal na, ko kuma min taharimin kasirin min halal, masu jahiliya sun halarta haramta maka su abuwa da halal, dabba iri kaza ba a cinta, dabba iri kaza masu kaza ba su cinta. Kaga wannan ƙarya ne, ibtida'an min indi anfusihim, ƙirƙiran bid'a na gargiya akan kansu, wa idlalan min shayatinihim, da batarwa ta shedaninsu. Wa zakara anna alamatul mu'minin, Allah ya ambata mana alaman mai imani muhalifatu ahlul jahiliya, saba ma mutanen jahiliya, fi hadhihi al'adati zamima, a cikin wannan al'ada abin zargi, mutadamminatu li taghayyir shar'illah, wa taqum shi canza shari'a Allah, wa annahu ayyi shay'in yamna'uhu min akali ma zikra Allah asma alaihi, wani abu dalili ka sa ku kicin abin da aka ambaci sunan Allah gare. Wa qad fassala zalika li ibadihi, haƙashi ko Allah ya fayyace wannan abu ga bayansa, ma harrama alaihim, na abin da ya haramta musu, wa bayyanahu wa wadahu, Allah ya bayyana shi kuma ya yi ƙara tafsirin sa fayyace ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce:
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana tambayar masu imani da kake zaɓe sai ka yi kaza. Allah ce wa malakum la Allah ta'kulu mimma zikra smullahi alaihi, wanda dalili gare ku da ba ku cin abin da an gaji sunan Allah akai ne? An yanka an ce bismillah an yanka, tsayawa bincike wani liman na wasaka ba ka dalili. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, an fayyace muku duk abin da haramun gare ku, illa ma tsarattum ilaihi, sai abin da buƙatuwa ta matsuwa ta sa kuka ci shi na haram, wanda Musa na kuka ci yanzu ku kuma abi a hala gare ku. Wa inna kathiran la yadilluna bi ahwa'ihim bighairi haqq bighairi ilm, zai yawan wasu suna batar da mutane akan son ransu ba akan hujja ba. Ka aza mutane ga haramta abu ba dalili ba aya daga Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbaka, haqiqan ubangijinka, huwa a'lamu bil mu'tadin, Allah ya san masu ƙetare iyakan Allah yan ta'adda. Walam yabqa fihi ishkal, Allah bai bar mana wani rikitari ba, wala shubhatan ko wani abin da a shubha tujabu wanda ke wajabta mana an yamtana min akalil ba'd al halal, ba mu cin wasu abubuwa dan ba mu gano zaman su halal ba, khaufan don muna gudun min wuqu'i fil haram, kama hada mu haramun, Wadallat ayatu, wannan aya na gwada mana karima, ala anna al-aslu fil ashiya, asalin komi a da'imatu na ci, ibahatun halal ne. Wa annahu idza lam yarid shar'u, idan shari'a bata zo ba bi tahrimin shay'in, da haramta wani abu, min hana duk abin da ake ci, fa innahu baqin ala ibahati, wannan abin yana nan zama ne mene? Halal. Fa ma sakata Allahu anhu, duk abin da Allah bai yi shu, bai ce halal ba, bai ce haram ba, fa huwa halalun, halal ne shi ba wannan. Li'anna al-harama, don haram, qad fassalahu Allah, ita ce Allah ya ɗauki bayanin bayyana ta, don ita ai kaɗan. Fa ma lam yufassiluhu, duk abin lahu, abin da Allah bai fayyace ba ya ce haramun na, fa laysa bi haramun, wannan abin ba haramun na ba. Wa ma'a zalika, amma tare da wannan, fal haramun lazi qad fassalahu Allah, haramun wadda Allah ya fayyace wa audahu ya daidaita, qad abaha inda lalura, ko ita Allah ya halatta muku in kuna cikin lalura. Wal mahabasati, daga cikin lalura akwai yunwa. Kana cikin tsananin yunwa na buɗar kashin ka, ga motsi ka gani, aka ce tsaya ka ci motsi yanzu. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah ke cewa hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin masai, waddanmu, da cin jini, wallahamul khinzir, da cin naman alade. Ila an ƙala, Allah yake cewa wa man turra, amma wanda matsuwa ta kama, fi makhamasatin, akan yunwa, ghaira mutajanifin lil ithmi, ba wanda ya tai wurin saban Allah ba, ga tahiya tai ko aiki ne ba, bai cikin saban Allah, fa inna Allah ghafurur rahim. Ya ci wannan motsa kuma Allah ya gafarta mai, yayi mai tausayi, ya ba shi dama ci wannan abin da a motsa na haramda. Sun mahazar al-kathir minan nas, sannan Allah yake tsoratar da mafi yawan mutane, fa qala, ya ce wa inna kathiran, zai yawan mutane, la yadulluna bi ahwa'ihim, suna batar da al'umma akan son rai, bi mujarrad ma tahawi anfusuhum, tsintsan son ransu kawai suke dora al'umma su batar da su ga hanyar Allah, bi gairi ilmin, ba hujja. Nan ilimi ba wata da surutu da labari ba da yawan littafai, hujja shine qala Allahu qala rasuluhu, wala hujjata, ba hujja. Fali hadar al abdu, don haka bawa shi sauna, min amsali haula, daga biyo waɗannan irin mutane, wa alamatihim, da zama alamarsu cikin asu. Kama wasafa Allahu li ibadihi, kamar da Allah ke saba bayansa, an da'awatuhum ghairin mubayyinatin alal burhan, masu wannan abin da kiransu ko da a wasu baya akan hujja dalili, wala lam hujjatu shar'iyya, babu dalili na shari'a. Wa inna ma yujadu lahum shubha, abin da ya kwasai suka haramta mutane abu bai shubha ne, bi hasbi ahwa'ihim fasida, gwargwadon son ransu a tace, wa ara'ihim qasira, da ra'ayinsu takaitacce. Wa ha'ula'i mu'taduna an shar'illah, masu biyar waɗannan son rai su haramta mu abubuwan da Allah bai haramta ba, suna ƙetare shari'a Allah ne, su kaɗa su ga abin da Allah bai ci ba. Wa ala ibadillahi, kuma suna ta'addanci ga bayan Allah, ta yadda suka ɗora bayan Allah ga abin da Allah bai aza su ba. Wallahu la yuhibbul mu'tadin, Allah ko bai san yan ta'adda masu ƙetare iyaka Allah. Bi khilafil hadin, sabanin masu shirya, muhdina, masu shiryu, fa innahum yad'una ila al-haqqi wal huda, su suna kira ne masu shiryu zuwa ga gaskiya da shari'a. Wa yu'ayyiduhum, Allah na karfa da su, ya karfa da da'awatuhum da'awasu bil hujjati aqaliyya, da hujja ta hankali, wa naqaliyya, da hujja ciratatta. Wala tabi'una fi da'atuhum illa ridan rabbihim, ba su biyar shi abin nan da wasu sai biyar yadda Ubangiji Allah, wal qurbi minhu, samun kusanci zuwa ga Allah. Shi kasa suna wannan aiki da da'awarsu. Allah ka yarda da mu, ka ba mu iko yi don ka da neman daka abin da ka sawaba, Allah ka ba mu lada, kurakuri Allah shi gafarta muna, bukatu mu da manyan Allah shi biya muna, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a ƙasar nan, ka buɗe mana dukkanin alƙohinka na alheri. Allah ka san kowane muna da buƙata ta kai ne, Allah ka san buƙatar kowane mu, Allah ka biya mana ita. Allah ka san kowane muna tashi damuwa, abin da ka gundara ta Allah damuwar mu Allah ka yaye mana ita. Allah wannan ƙasa muna da buƙata ta gaba ɗai, shugabanci na gari Allah ka kawo mana shiya. Allah duk wani buga-buga da ta faɗa da aka yi da kama da kama da aka yi na zalunci da rashin gaskiya, duk wani azalimin da kasan sai ya dawo, ba ko ana so ko ba aso, Allah ƙarhi na gare ka, Allah ka karya mana shiya. Allah ka bari ya kai, Allah duk abin da ya tanada Allah ka sa ya zama ganima. Allah ka karya dukkan wani wanda bai da niyyar gyara ƙasar ga da alheri ƙasar ga.
Allah komi ya tanada da gwamnoni ne da kwamishinoni ne da 'yan sanda ne da sojoji ne, Ubangiji Allah ya sa su ganima. Allah ka dambala su. Allah duk inda za su na duk shawarar su aza su, Allah ka aza ta rudani. Allah kar ka aza su ga abin da a nasara. Allah waɗannan bayu sun mai da mu su ne kamar Ubangiji su ana aza ƙasa yadda suka zana biro ya tahiya, suka zana Najeriya ya taka suka son ta tahi. Ubangiji ka Allah ka kwata mu Najeriya ga hannun maƙiyanmu. Allah ka ɗora Najeriya ga hannun masu tausayin mu. Allah duk wanda bai tausayin bayan ka, Allah a shi Najeriya gare. Allah kowa ka tausayin Najeriya. Allah ko bai ina nesa ga Najeriya, Allah ya kawo shi. Ko waje hakki Allah ka bai sai gidan shi Najeriya. Allah ka kawo mana agaji da gare ka. Akwai wannan misalin shi Malam Muhammad da muke katu shi nan ga ya yi tahiya gida saboda waɗannan me aka ce musu dan bandi sun ta ƙauyukan su sun kwashe mutanen su daga ciki har da akwai ƙari ne ciki. Allah ya kawo mishi kariya. Muhammadu bai lace nan
Oke, na gane.
Yana ya tafi gida yana neman addu'a. Ubangiji Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya kamar shi kai lahiya mai sai lahiya.